إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، ويهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya kawo mu wannan rana domin ci gaba da karatun wannan littafi mai albarka ko kitab asiyam na cikin wannan littafi mai albarka, Umdatu al-Fiqh ala madhhabi al-Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah ta'ala, wanda yau muna 5 ga watan Sha'ban, shekara ta 1445 hijiriya, wanda ya daidai da 15 ga watan biyu, shekara ta 2024 na saniya. In ba manta ba, mun yi kitabu siyam. Maganganun da malam ya gabatar kafin shiga babi a matsayin muƙaddima ce ta wannan littafin. Yanzu za mu shiga sabon babi, babu ahkami al-muftari fi Ramadan. Na'am.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم اغفر لنا ولشيخنا وللسامعين. قال رحمه الله: باب أحكام المفطرين في رمضان. ويباه الفطر في رمضان لأربعة أقسام. أحدها المريض الذي يتضرر به، والمسافر الذي له القصر، فالفطر لهما أفضل، وعليهما القضاء وإن صام أجزأهما.
Na'am. Mala ya ce babu ahkamil muftari fi Ramadan, babu da zai ma bayanin hukunce-hukuncen masu shan ruwa a watan Ramadan. Manufa waɗanda shari'a ta musu uzurin yin azumi cewa za su iya saukewa, da waɗanda shari'a ta musu uzuri, su wane ne? Su ne wanda malam zai ambata mana a nan ƙasa. Wace ya ce wa yubahu alfitru fi Ramadana li arba'ati aqsam. Ya halatta a sha ruwa a watan Ramadan, a ƙiyin azumi a watan Ramadan ga yankuna mutane guda huɗu. Ya ce ahaduha, na farko, almarid, mara lafiya, alladhi yatadarraru bihi, wanda in yi rashin lafiya, in yi azumin zai cutu ko cutar za ta ƙaru. Wannan shi ake magana. Amma wannan yana mura. Mura bacci ma take sa. To sai ya kasance mai sai ce kai, tun da yana mura ba sai ya yi azumi ba. Waga ba wala in kai azumin ba za ka cutu ba. Haka nan ɗan ƙaramin ciwon kai ko zazzaɓi da makamantansu, waɗannan in ba ya kai ƙololuwa ba, ba ya halatta mai shan ruwa a watan Ramadan. Sai sa ya ce mana almarid na farko, almaridu alladhi yatadarraru bihi, mara lafiyar da zai cutu da wannan azumin idan ya yi shi. Wannan shine aka ba shi uzuri, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya ba shi uzuri, ya ce me? Man kana minkum maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhra. Allah ce wanda ya kasance minkum, ay min jinsil muslimina, wanda ya kasance daga cikin musulmai mara lafiya ko matafi, to ya sha ruwa ya rama a wasu kwanaki na daban. Kaga asalin maganar malam Qur'ani, asalin maganarsa hadisai ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam masu yawa da suke ba mara lafiya uzurin Kin yin azumi idan har rashin lafiyar in yayi wannan azumin zai cutu ko rashin lafiyar za ta ƙaru. Na'am. Ya ce wal musafiru alladhi lahu alqasru, da matafiyin da yake yin ƙasau. Yin ƙasau da shan azumi, wasu malaman sun bambanta. Wasu ce ƙasau tana halatta idan ka fita bayan gari, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam in ya fita bayan gari yana hango katangan Madina yana fara kasarinsa, domin a matsayin ya yi tafiya, ya fita daga gari. Suka ce amma abin da ke halatta shan ruwa ga matafiyi shine abin da ake kira a matsayin tafiya. Mai tafiya a wajensu shine kasance yana da wani mil ƙayyadajje, kama a ce daga nan za ka je Dutse, sai a ce eh, tafiya ce. Za ka je Maiduguri, a ce ƙwarai kwa. Amma a wajensu daga nan za ka je Wudil, za ka je Garko, Gaya, Bici, Rano, a matsayin tafiya ce, amma ba tana halatta ƙasar, ba ta halatta shan ruwa. Shi yasa a nan mala ya tafi akan duk tafiyar da ta kasance za a yi mata ƙasar, to ya halatta a sha ruwa ko ya azumi. Shi yasa ce wal musafiru alladhi lahu al, da matafiyin da ya kasance ƙasar yake kansa, shi ma wannan ya halatta ya sha ruwa. Amma shi saɓanin mara lafiya, shi matafi zaɓi ne, in ya so ya azumi, in ya so ya sha ruwa, kamar yadda hadisai sun zo masu yawa da suke nuni akan haka. Wani sabi ya ce mun yi tafiya tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a cikin mu da akwai masu azumi da wanda ba sa azumi. Ya ce masu azumi ba sa aibata marasa azumi da cewa kasalallu. Haka nan marasa azumi ba sa zargin masu azumi da cewa masu tsanantawa. Haka nan ya zo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an tambaye shi akan yin azumi a tafiya, ya ce wanda ya so ya ajiye. Haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce lokacin da ya ga an yi wata tafiya mai wahala, an jigata, an jigata sosai, sai ya ga ana cikin tafiya, ya ga kuma wani ga wani can an lulluɓe shi. Ya ce wannan fa? Ce ai yayi bakance ne cewa zai yi da a rana ba zai shiga inuwa ba, sannan ba zai magana ba, sannan zai azumi. Da haka irin ƙarfe 2 nan zuwa 3 sai fara fita daga hayyacinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ce kai, kuma ce shi ya shiga inuwa ya magana ya cika azuminsa. Domin magana ba ibada ba ce, kin magana. Zama a rana ya saka an gaya ba yahudanci muke musulunci. In kana da dama ka ɗauko alƙur'anin ka shiga ɗakin ka kunna AC kai karatunka, wa ya hana ka? Cewa aka yi sai ka zo ka sha rana shi ne za ka samu lada. Wani aran ma yana cewa kai, ni fa ba na yadda da hadda ƙarƙashin fanka. Wasu yana ganin hadda sai an jigata ake samun hadda, saboda haka bai yadda da hadda ƙarƙashin fanka ba. An gane ko balantana to ƙarƙashin AC fa. Ka je ƙasashen Laraba ka gani, Kaga yadda za ga AC masallacin nan, kaga AC ta ko'ina. Yanzu da sanyi ne za a canza ta ta ba da zafi, kuma kaga nan da farji, nan da farji, ga wajejen ɗan jingina an yi a cikin masallaci saboda karatu. In kuma za a yi kamar karatu ne na hadda, a ce muna karatu da waye, za ga wajen yada center, cinku da shanku da komai an ɗauke, yana kan wasu mutane mu'ayyani ko kan hukuma. Sai ga an samu karatu mai karko tare da a cikin kwanciyar hankali aka same shi. Amma ku kuma mutanen garinku da yake a wahala suke samu, shi yasa an ka samu a cikin jin daɗi sai su ce ƙarya kake, ai ba kama ya hadda alƙur'ani ba. Wajen aran ma ka ce kai mahaddaci ne, a me ka haddace? Ka ce ai a masallaci ga fanka kuma Hafsu ka haddace. To kaga ba kai hadda ba, ina da ragowar ka har yanzu. Alhalin an zo ko ina aka ja ba za ka iya karanta, amma har yanzu shi da ragowar ka. Almuhim dai wannan na nuna mana yin tafiya a halin tafiya, yin azumi a halin tafiya an yafi, amma an baka dama kana iya yi, kana iya ajiya. Wasu malaman suka yi bayani fayyatacce, suka ce falalar Ramadan ɗin ya dace in za ka yi tafiya ka duba ka ga cewa in tafiyan nan za ka sha wahala a ji azumin, in ba za ka sha wahala ba, bawan Allah ya haƙuri ya azumin ya fi ma falala, domin darajar wannan yinin ba ta kai darajar yinin da za ka rama a wajen Ramadan ba. Ina ba ta an gane. Amma wannan min babi shawara ne da nasiha, ba wai na wajibi ba. Domin ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam suna tafiya da sahabbai radiyallahu anhum, an zo wani waje aka ce tsaya a huta, a cikinsu da masu azumi da wanda baya azumi. Masu azumi ana tsayawa suka nemi inuwoyi kawai suka kwanta, marasa azumi suka miƙe wajen yin hidima, haɗa ‘yan bukokin da za a shiga, dafa abinci, nemo ruwa, gyara waje, kula da dabbobi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kai, yau waɗanda ba sa azumi sun tafi da ladan, sun fi masu azumin ladan, saboda masu azumi sun kasa hidima komai. To da wannan ne malamai suka ce in za ka sha wahala ka ajiye ya fi. Shi ne za a ce baya daga cikin yi wa Allah biyayya yin azumi a halin tafiya. Idan kuma ba za ka sha wahala ba, wannan zaɓinka ne, an gane, ko ka yi ko kada ka yi zaɓinka ne. Amma yadda na sha faɗi a baya ma na faɗa cewa ko in za ka ajiye za ka yi tafiya daga nan zuwa Maiduguri, ka yi lissafi, don in ka tafi kana shan ruwa, ka zo a gida ka take ka fito, to in ba fiye wata da lemo da biredi ba a hanya ba abin da za ka samu. In ka san za ka sha bayan Allah, tafi da take away ɗanka, kana abin nan zaro ka ci kayanka. Amma za ka sha ruwa daga nan har Maiduguri, ka tafi kana cin biskit da lemo da ruwa, ba gwanda ka haƙura da yin ka yi azumin ba, ka haƙura? No, ba ka yi azumin ba, ba ka sha wahalar da ake gudu ko? Sauƙin da aka baka bai samu ba. Saboda haka wannan ma min babu shawara ne. Na'am, sai ya ce mana Falfitru lahuma afdal, da mara lafiya wanda zai cutu idan ya yi wannan azumin, da matafi wanda kuma ƙasar ta kama shi, ya ce waɗannan guda biyun su sha ruwa ya fi musu.
الفطر لهما.
Wa alaihim alqada, za su rama azumin da suka sha. Wa in sama, idan sun yi azumi a halin rashin lafiya ko halin tafiya, ajza'ahuma, ya wadatar da su. An gane? Wani ba mara lafiya ya kula, in zai cutu ba kada yi, amma zai dai sha wahala, amma bai zama ba zai cutu ba, in yayi babu laifi. Matafiyi shi ma in ba zai cutu ba ya sha ruwa, ya azumi ya fi masa.
An gane? In zai cuce ba azumin. Amma mala ya ce duk gaba ɗayan ma da matafiyin da mara lafiya, za a sha wahala ko ba za a sha wahala ba, shi matafiyin kenan da mara lafiya, da cutar za ta iya karuwa ko ba za ta karu ba. An gane? In dai cuta ce sosai, ya ce wannan abin da ya fi musu shine su sha ruwa, saboda sauƙi ne, kamar yadda ya zo a hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa wannan sauƙi ne daga Allah. Allah yana so a je wa sauƙinsa kamar yadda yake so a je wa ababen da ya wajabta na dole. In Allah ya ba da sauƙi, ƙasar a ce ka yi, kaka ce za ka cika sallah, a'a, ka karɓi sauƙin Allah ya fi. Allah ne sauƙaƙa ma. Matafi kai ma aka ce ka iya sha karama wani lokacin, karɓi sauƙin Allah ya fi ma. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayani. Na'am.
الثاني الحائل والنفساء تفطران وتقضيان، وإن صامتا لم يجزهما.
Na'am. Athani, na biyu. Wannan na biyu raddi ne ga wanda ake kira ‘yan ƙalaƙatu, domin bai dace a ce masu ‘yan ƙur'aniyun ba.
نعم.
Ƙur'aniyun masu bin alƙur'ani mu kenan. An gane? Amma su bai dace a ce masu ƙur'aniyun ba, sai dai ‘yan ƙalaƙatu. Su ‘yan ƙalaƙatu su a wajen su mace mai jinin al'ada da wasu nau'i na kawarijawa da mace mai jinin haihuwa za su yi azumi. Za su yi azumi. Domin alƙur'ani wai bai yi bayanin cewa mai ba, bai yi bayanin cewa an musu uzuri ba za su yi azumi ba a alƙur'ani. To a nan ma ce a sani na biyu, alha'idu, mace mai jinin al'ada, wannufasa, da mace mai jinin haihuwa, ya ce tuftirani, za su sha ruwa, ya ce wa taqdiyani, za su rama, wa in sa mata, inda su kuma za su yi azumin, ai zan iya, tana jinin al'ada ta ce zan iya, tana jinin haihuwa zan iya, ya ce in sun azumta kuma, ya ce lam yujzihima, azumin bai yi ba, bai wadatar da sai sun rama dole. Wannan babban umda a nan shine hadisin wa?
Aisha.
Hadisin Aisha, wacce Mu'adha ta tambaye ta, wata tabi'a, take cewa da ita, ma balul ha'id taqdi as-sawm wala taqdi as-salah? Wa me yasa mace mai jinin al'ada take rama azumi ba ta rama sallah? Ta ce Aisha sai ta ce da ita radiyallahu anha, a haruriyatun anti, shin ke ma ba khawarijiya ce? Ke ma ya haruriya ce? Ya Boko Haram ce? Domin wani ɓangare na khawarijawa suna wajabta wa mace mai jinin al'ada cewa sai ta yi azumi. Sai ta ce lastu bi haruriya, ni ba khawarija ba ce, walakin ni as'al, sai dai ni ina tambaya. Sai Aisha radiyallahu anha ta ce da ita, me hakan yana samun mu a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, a umarce mu murama azumi, ba umarta mu murama sallah. Kaga mace mai jinin al'ada da mai jinin haihuwa duk gaba ɗaya za su sha ruwa da Ramadan, sannan za su rama a bayan Ramadan gwargwadon kwanakin da suka sha ruwa. Amma ko da wai da ƙarfin jikinsu da komai wasu ce za su, in ma sun yi aikin banza, ba azumi suka yi ba. Ina fata an gane. Ko sun yi aikin banza, saboda sharaɗin yin azumi ga mace sai ta kasance ba ta ne, ba ta jinin al'ada. In tana jinin al'ada ko jinin haihuwa, ko da ta yi azumin ba za a karɓa. Kai, da za ta ɗau azumin saura minti 20 a sha ruwa, sai jinin al'ada ya ɓalle mata, shikenan sai ta rama wannan azumin. Wannan hukunci ne na Allah, sai ta rama. Haka nan za ta waye gari bayan ana sallah asuba sai jininta ya yanke, ba za ta azumci wannan yinin ba. Saboda me?
Saboda jinin bai yanke ba har lokacin farkon lokacin ɗaukan mai ɗaukan azumi. Saboda haka wannan hukunci ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Na'am.
الثالث الحامل والمرضع إذا خافتا على أنفسهما أفطرتا وقضتا، وإن خافتا على والدهما أفطرتا وقضتا وأطعمتا عن كل يوم مسكينا، وإن صامتا أجزأهما.
Na'am, malace a thalith, ka kula mu dinga bambanta a thalith, tunda ya ce mana huɗu ko na uku masu uzurin shan ruwa, alhamilu wal mudi'u, mace mai ciki da mai shayarwa, idan khafata, idan sun ji tsoro, ala anfusihima, akan kansu. In ta yi azumi tana da ciki, yiwuwar cikin ya bare, yiwuwar ta shiga wani tashin hankali. Kasa wata in tana da ciki da awa 2 sai ta ci abinci, in ba ta ci ba za ta shiga tashin hankali, kaga ta gigice hankali rai abin nan, sai kaga kamar wata ƴan ƙwaya, ido ya zazzaro. To mai irin wannan halin za ta ji tsoron kanta kenan, wani abu na iya samunta. Haka nan mace mai shayarwa ita ma, wata ita ma saboda tsotson nonon yara awa 2 3, in ba ta ci abinci ba yaron zai rasa nono, ko kuma in bai rasa nonon ba ita za ta ga kaba ita ba za a rasa ta, saboda tsotsa yake za ta ji kawai kamar zazzaɓi ya lulluɓe ta ko'ina. Da haka mala ya ce in sun ji tsoro akan karan kansu, an gane, abbarata, za su sha ruwa. Ya ce mai waƙadata, za su rama ɗaiɗai. Haka nan wa in khafa ala waladaihima, haka nan idan sun ji tsoro akan 'ya'yansu, wannan ita ba laifi, za ta iya ƙin yin azumin, amma cikinta zai iya zubewa, kaga da cutarwa wajen mai cikin. Haka nan in ba ta yi azumi ba yaron ba zai samu nono ba, da cutarwa wajen yaron. To in wannan sun ji tsoro kuma ban da kansu akan yaran nasu, sai ce me? Sai ce abtarata wa qadata, za su sha ruwa su biyun sarama. Sai ce
وأطعمتا.
Wa at'amata, ka kula, za su ciyar an kulli yaumin miskina, kowanne yini miskini. Wannan shi ita ce magana mafi inganci. Mace mai ciki da mai shayarwa in sun sha azumi, sababin shan azumin shine mai in dai cikin ne sababin, an gane? In dai saboda tana shayarwa, wannan shine uzurin. Abin da yake daidai shine mai shine ciyarwa za su yi, ba za su rama ba. Wannan ita ce magana mafi daidai, ta ce fatawa ta Abdullahi dan Abbas radiyallahu ta'ala anhuma, lokacin da Allah ya saukar da waccan aya da take bayanin cewa a fa'iddatun fi ayyamin ukhra wa 'alal ladina yutiqunahu, wa 'alal ladina yutiqunahu, ga waɗanda kuma azumin zai wahalar da su ba za su iya ba, sai ce me? Fafidiya, shine su ciyar. To Abdullahi dan Abbas ya ce a wannan aya ta soka, an soke ta ga duk wani wanda ba shi da uzuri, amma tana nan tana aiki akan tsohon da ba zai iya yin azumi ba, da mara lafiyar da ba a tunanin warkewarsa, da mace mai ciki da mai shayarwa, in sun yi azumin za su iya cutuwa ko su cutar da yaran nasu. Sai ka ce duk waɗannan ciyarwa za su, ba za su rama ba. Shi ne daidai, an gane ko? Mata, ina maimaita, mata masu ciki da mata masu shayarwa in sun sha Azumi, in dai wannan shine sababin shan azumin nasu, cikin da shayarwa, to wannan ba sa ramawa. Me za su? Ciyarwa. Ciyarwa za su. Ya ce amma wa in samata, idan kuma sun yi azumin, ajza'ahuma, to azumin ya wadatar da su. Malam ya faɗa haka ne, magana ta farko ita ce mafi inganci, amma ya faɗi ta biyun nan ne saboda wasu malaman sun faɗa haka, sun ce a ai rama za ta yi, saboda haka in ta rama shi kenan abin da yake wajibi a kanta kenan. Amma magana mafi daidai kamar da muka faɗa, ba rama za su yi ba, ciyarwa za su yi duk su biyan. Shi yasa wani lokacin za ga wata ta tambaye ka, Allah ya jarrabe ta wannan shekara ciki, shekara mai zuwa shayarwa, shekara ta gaba ciki. An gane? Malam, shekara ta uku ana bi na azumi ban yi ba, yaya zan yi? Ciyarwa zaki, ciyarwa zaki. To yaya zan ciyar? Iya ƙarfinki. In za ki iya irga kwanakin gaba ɗaya ki yi, ki ciyar a rana guda, sai ki gayyace mu walima. Amma fa inda na ba a ciki. Sai ki ciyar da mutane, sa'an ɗanye ko da fafe duk babu laifi, wanda zai ishi mutum ɗaya shine a maimakon kowanne azumi. Idan kaga shayi shi ya sa ka to shalele. An gane? Kowanne mutum a matsayin azumi ɗaya, kamar da Anas ɗan Malik radiyallahu anhu ya kasance yana yi. Ya yake yi? Da ya tsufa da yawa, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mai addu'a, ya ce Allah ka yawaita 'ya'yansa, ka yawaita dukiyarsa, sannan me ka yawaita shekarunsa. Allah ya ba shi dukiya mai yawa sosai, dukiya mai yawa. Kamar da muka hakaito cewa wata rana ya fito bayan gari ya ga wasu shanu da awaki da waye garke guda, ana wani wasu bayi na kora su. Sai ce kai ku tsaya, ina za ku je? Sai su za mu kai wa masu shi ne. A'a, nawa ye? A ce ai mu bayi ne aka turo mu makawa mai su. Wa nawa ye? Na Anas ɗan Malik. Shine kuma Anas ɗan Malik ɗin. Allah ya yawaita dukiyarsa. ‘Ya'ya kuma al'imamu Zahabi ya ce sai da ya binne da kansa, ya ce ya binne ‘ya'ya 103 da hannunsa, ya ce kuma ya bar guda 100 a duniya. 203 ko? Haka tsufa, sai da ya tsufa sosai tukub ya daina yin, ba zai iya azumi ba. To da haka Ramadan na shiga sai ya haɗa walima ta mutane 30, sai ce ya gama. Ina fata an gane. Da aka iya ƙarfinka, in za ka iya rana guda yi, inda kullum in yau ka ciyar sai ba sati biyu ka sake ciyarwa, alhamdulillah shi ma ya yi. An gane? Sai ka dinga irga, ka dinga irga haka kammala. Wannan babu laifi, duk wanda kai a cikin waɗannan ababen babu laifi. Na'am.
الرابع العاجز عن الصيام لكبر أو مرض لا يرجى برعه فإنه يطعم عن كل يوم مسكينا، وعلى سائر من أفطر القضاء لا غير إلا من أفطر بجماع في الفرج فإنه يقضي ويعتق رقبة، فإن لم يجد فصيام شهرين متتابعين، فإن لم يستطع فإطعام 60 مسكينا، فإن لم يجد سقطت عنه، وإن جامع.
Na'am. Malam ƙalan ya kawo mana wasu karatuttuka masu girma, wanda malamai suna cewa irin waɗannan ilimin na cewa ya halatta ka hau raƙumi ka yi tafiya domin ka je ka koye shi. Saboda me? Saboda mahimmancinsa. Amma ga shi ka same shi a ƙarƙashin fanka.
Akan kafet. Allah ya datar da mu.
Amin.
Ya ce a rabe na huɗu, al'ajizu an siyam, wanda ba zai iya yin azumi ba saboda me?
Kibar.
Likibarin, saboda rashin lafiya, girma, shekarun sun ja. Duk wanda shekarunsa suka ja, shi ma nau'i ne na rashin lafiya, saboda wanda shekarunsa suka ja, ko yana da lafiya, za ga komai nasa ya da na yaro. Allahu alladhi khalaqakum min da'fin thumma ja'ala min ba'di da'watin quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwatin da'fan wa shayba. Allah ya ce shine wanda ya halice ku daga rauni, sannan ya sanya bayan raunin aka samu ƙarfi, samartaka, sannan bayan wannan ƙarfin samartaka ya sanya muku da'afan, kuka koma rauninku, wa shaiba, da farfara. Kaga ka fara da rauni, ka kare da rauni, inda Allah ya baka ka zo na a duniya, za ka kai wannan lokacin. To wannan raunin, ka duba yaro, za ga yaro ba ci abinci da yawa, amma kuma yana ci akai akai. To haka tsoho yake. O yanzu zai ce yunwa, ana zubo mai loma 5, yana loma 2 sai ƙoshi. Ana jima sai sake buɗe kwanan ya ƙara loma biyu uku sai bashi. Ba gabaci ba, kuna fira da wani tsoho sai kaga ya yi nisa, minti 3 kuma ya gama baccin kawai. Shi yasa an mutum ya tsufa, in kana so gan shi ido biyu da in ka leƙa za ka shi, saboda bacci yan mintuna yake, kamar yadda yaro yake. To don haka in tsufa ya kama mutum, tsufan da ya kai tsufa wanda ba zai iya azumi ba, shekara nawa kenan? Ba zai gaya wa? Eh? Ya danganta da tsufa. Kai kana ba da shekaru, wani ɗan shekara 50 ba aka gan shi, ai ba zai iya azumin ba, ya ta kwarkwace gaba ɗayansa. Wani kuma ɗan shekara 100 sai ga yana azuminsa. An gane? Wani lokacin ya danganta da cimaka, wani lokacin ya danganta da yanayin hutu da wahala, wani lokacin ya danganta da yanayin halitta ta Allah. An gane ko? Shi yasa za ga wani tsohon sai gan shi shekara 80, in ka gan shi sai gan shi kamar ɗan shekara 60 ko 50. Wani kuma sai gan shi ɗan shekara 60, in ka gan shi sai ka zata ya kai 150. Ni na ga irin wannan, na ga wata sarakata ta je yin katin zaɓe, a yanzu haka ta doshi 90 haka, ta wuce 80, amma tana yawo in ka ganta yanzu ba za ka ce ta kai 60 ba ma. To ta je kawai tana kan layi sai ta ga an zaɓo wasu tsofaffi, an ce su zo a yi maza a yi masu a wuce. Ta ce kai ni wa tsohuwa ce fa, ta ba haba haba ba ba, ai ba ki kai su. Ta ce wallahi duk na haife su. Ta ce duk na haife su. Tana faɗin shekaru aka da ala kallon ta, gaskiya da ke haife mu. To yanayin wani lokacin cimaka da halitta dai yana nuna ka. Yiwuwar su ɗin wa'ancan sun ta kwakwace ba sa iya azumi, ita har yanzu tana yin azuminta. Kaga yanayin halitta kenan ko cimaka ko yanayin yanda mutum ya taso na wahala ko jin daɗi, duk yana da tasiri a kaka. Sai sa mun ce tsoho kan mu duba shekaru, ko in dai shekarun sun ja, to in ba zai iya azumin ba ya shiga cikin wannan uzurin da mala yake bayani. Ya ce al'ajizu, ko dai wanda ba zai iya ba anisiyam da ba zai iya azumi ba likibarin, saboda tsufa. In ka sa ba ɗauyi likibarin saboda girman kai kenan, likibarin saboda tsufa. An gane shi larabci sai ana kula da shi. Au maradin, ko saboda rashin lafiya. Ya ce wanda la yuja bur'uhu, ba a tunanin zai warke. Kasan da rashin lafiyar da an fitar da rai kawai jiran lokaci ake. To irin wannan ya za a yi da shi? Ya ce fa inna yut'imu an kulli yawmin miskina, shi zai ciyar ko a ciyar masa a kowanne yini miskini da ciyarwa za a yi.
In za a ciyar gaba ɗaya, ciyar da miskinai 30. An gane? Wa ala sa'iri man afṭara alqada. Ya ce amma banda waɗannan da muka ambata, duk wanda ya sha ruwa da Ramadan ramawa zai. Ya ce me?
لا غير.
La ghair. Ya ce ba wani abin da zai sai rama, sai dai illa man afṭara bi jima'in fil farji, sai dai wanda ya karya azuminsa da tarawa da mace a farjinta. Manufa duk wanda ya je wa matarsa, shi wannan hukuncinsa daban, ba rama guda ɗaya zai ba, a'a, shi shari'a ta ware shi daban saboda ta'addancinsa ya kai ta'addanci.
Na'am.
Shi yasa shi ma hukuncinsa
Daban.
shi ma aka tsananta masa, domin wannan shi ne sakamakon ɗan ta'adda. In ya ta'addanci a matsanta masa gaba ya kiyaye. Me zai fa innahu yaqdi, zai rama guda ɗaya na ɗaya. Sannan abin da zai fara shine wa yu'tiqu raqaba, zai yanta wa baiwa ko bawa, manufa mumini, kamar yadda malamai suka faɗa. Fa in lam yajidhu, in bai samu bawa ba, me zai fa siyamu shahrayn, zai yi azumi wata 2 kuma mutatabi'aini a jere, shi da wanda ya kisa rai don me duk ɗaya hukuncinsu ɗaya. Wata 2 zai a jere ba shan ruwa. Ya ce ka kula, wannan ba zaɓinka ba ne, bawa yanzu ya mun yadda babu azumi wata 2 a jere. Amala ce ba zan iya ba. Saboda me ba za ka iya? Sun yi a ƙarya kake sai ka yi, ba uzuri ba ne sun yi yawa, kai ma ta'addancin naka ai yayi yawa. An gane ko? Ka ce wai zan sha wahala, to ai dama so ake ka sha wahala, saboda in ka sha wahala gobe me ba za ka sake ba, ba za ka sake ba. Wani mahaukaci ya zo, in ya zo sai ɗan ya hauka yawa, da ya zo ya wata rana shawo kana mutane aka tarfa shi a waje aka dinga zabgarsa. Daga ranar in ya zo sai layin sai fita a guje. Kaga ayi masa hukuma har ya gane mahaukaci kenan, ya daina, ya gane mahaukaci ne fa, amma an koya masa hankali. To kai ma abin da ake so a koya wa kenan, ya hankali. Ya ce ai zan sha wahala, za ka iya? Eh, amma dai zan sha wahala. To ai abin da ake buƙata kenan. To don haka in ba za ka iya ba bayi yanzu mun yadda, sai mai sai kai azumi wata 2 a jere. Fa in lam yastati, in mutum ba zai iya azumin ba saboda girma ko rashin lafiya, an gane shi kuma fa sai ce me fa it'amu 60 miskina, za ka ciyar da miskinai guda 60, guda 60. Shi ma ciyarwar ko ba a jere ba ne, an gane, amma dai za ka dinga irga sai ka ciyar da miskinai 60 cikin mai abin da mutanen garinku suke ci. Sannan mafi tsaka-tsakiyar mutum wanda yake ci ya ƙoshi. An gane? Wataƙil Mujahid in ka kama filet ɗaya bai fiye ci kwata ba sai cikin sai ƙoshi. Amma in ka kawo oga shi sai ya ci ba filet biyu saboda yanayin halittar ba ɗaya ba. To kaga ba za a ce irin wa'ancan za ka ciyar ba ko irin wannan, a 'yan tsaka-tsakiya. An gane, 'yan tsaka-tsakiya za ka bayar. In ma ya ƙoshi irin su Mujahid sun samu ya ba wani. An gane ko? Wannan shi ne. Na to don haka a jere yake. Kamar yanzu ne mun ce za mu daga bayan karatun nan da muke na sunnoni da laduba na abinci da abin sha, kafara ta rantsuwa. Yanzu ana cewa kafara rantsuwa kowa azumi yake hara, sai ce azumi azumi, wanda kuma ba haka, azumi shi ma shi ne na ƙarshe, ba azumi yake yi ba sai da ƙarshe in duk wa'ancan abubuwa ala tartib ba su kasance ba, kamar yadda za mu bayyana a nan gaba nan kusan Allah da. Na'am, mala ya ce mana Fa in lam yajid, idan duk bai samu ba, saqatat anhu. Musulunci kenan. Shikenan ya fada a kansa, an yafe masa. Wai bai sa malai wannan jawabin? Saboda wani mutum ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce halaktu, na halaka. Ya ce ma a halakak, me ya halakar da kai ne? Ya ce wallahi na tara da iyali na a watan Ramadan. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da shi, shin zaka iya yanta bawa? Sai ce a'a. Zaka iya azumi wata biyu a jere? Ya ce ba zan iya ba. Ce zaka iya ciyar da miskinai? Ce ba da kokobo, ba da abinci a gida, ba komai a gida. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauke kai. Shi wannan mutumin ya zauna yana son da ya samu mafita. Wannan shine fa inda imani za a yi zanuban, amma kuma za ka zo da kanka, za ka kawo kanka. Shi daɗin imani kenan da tauhidi. Inda akwai shi, da kanka za ka kawo kanka. Shi shaidan ba zai gushe tare da ba so yake halakar da shi. Amma bayan ya yi zanuban sai ya tuba, ya dawo ga Allah, ya dawo kuma yana so a tsarkake shi. Ba ganin a lokacin annabi sallallahu alaihi wasallam waɗanda walabatar da ta yi zina da kanta ta kawo kanta, ta ce a tsarkake ni daga haddin Allah. Me ya faru? Ta yi kan tana da ciki na zina. A ce to je ki, in kin haihu ki dawo. An ba ta ƙofa ne wata guduma, da ta haihu ta dawo. A ce je ki, in kin yaye shi ki dawo. Ai kina sha yanzu an kashe ki, ai da akwai haƙƙinsa. Ta tafi sai ta dawo da shi da yana cin gurasa a hannu. Kan zancen a sake cewa ta je kowa ya ƙare. Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa aka je aka jefe ta. Har wani daga baya ya zo ce kabarin ta, ya ce kaga kabarin matan nan da aka yi mata jifa irin jifan karnuka. Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kai, wannan wace irin magana ce? Wallahi ta yi tuban da za a raba gida na mutane 70 na mutanen Madina da ya ishe su. Gidan mutane 70, ka bari gida duk gida ɗaya mutum 10 10 sau 70 na? To kaga misali in ya kasance haka, ya kake gani tubanta ita kadai? To da haka in iman mutum shaidan ya galaba a kansa, inda imaninsa zai dawo da shi kan daidai. Amma in ba imanin shine matsala. Da haka shi ma sai samu waje ya zauna can, sai aka kawo kwando-kwando na sadaka. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauka ya ce gashi ka je ka ciyar da mutane 60. Sai ce ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, duk Madina da wanda ya fi ni talauci, ya zan je da ciyar da wani, ni ba ina buƙata. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya dariya ya ce je ka ciyar da iyalan. Shi yasa ya ce in babu ya sauka, saboda wannan ya ciyar da iyalan an ba kyauta, ya je ya yi abin da ya yi na saba Allah, kuma da ƙarshe dai bayan da za a yi aka zo kuma aka yafe masa, aka ba ya samu riba ba har da abinci na yan kwanaki wanda za su yi suna ci a cikin gidajensu. An gane ko? Saboda haka wannan shine hukunci na Allah subhanahu wataala akan wannan. Na'am, ya ce
فإن جامع ولم يكفر حتى جامع ثانية فكفارة واحدة، وإن كفر ثم جامع فكفارة ثانية. وكل من لزمه الإمساك في رمضان فجامع فعليه كفارة. ومن أخر القضاء لعذر حتى أدرك رمضان آخر فليس عليه غيره. وإن فرط أطعم مع القضاء لكل يوم مسكينا.
Na'am. Malam ya ce mana fa in jama'a, idan ya tara da iyalin nasa, walan yukaffir, bai kafara ba, ya ce lazimahu
حتى جامع.
Hatta jama'a kai har ya sake tarawa thaniyatan na biyu, bai kafara wacan ba, ya ce fa kafaratun wahidatun, zai kafara ɗaya ce. An gane? Zai kafara ɗaya ce. Ya ce wa in kafara, Amma idan ya yi kafara na farko sun majama'a, sannan ya sake tara da iyalinsa, fa kafaratun thaniyatun, zai wata kafara ce ta me? Ta biyu. Wallahu alam, malam yayi a kiyasi ne da wasu hukunce-hukunce. Kamar a ce mutum yana da janaba, kafin ya wanka wata janabar ta sake kama shi, wanka nawa zai? Wanka ɗaya zai. An gane? Kamar irin waɗannan malam hukunce-hukuncen ya yi ƙoƙari sai ya yi istinbadi, ya fitar da wannan hukuncin bisa ijtihadinsa, Allah ya gafarta masa. Ya ce wa kullu man lazimahu al-imsaku fi Ramadan, duk wanda a Ramadan kamewa ya kama shi, ya lazamce shi, manufa ba matafi ba ne, lafiyayye ne, yana zaune a gida, an gane, bai da uzurin shan ruwa, yana azuminsa, ya ce fa jama'a, ya tara da iyalinsa, fa alaihi kafaratun, ya ce kafara tana kansa, kafara tana, saboda dama wajibinsa ne azumi. Malamai suka ce da za a kaddara mutum matafi ne, sai ya tafiya, sai ya dawo da kamar ƙarfe 10 zuwa 11, amma ya ne ya ci abincinsa a hanya, in ya zo me zai yi? Wasu suka ce kama bakinsa, wasu suka ce to mai fa'idar kama bakin? So wanda suka ce kama bakinsa suka ce saboda girmama Ramadan, yanzu ya dawo gida. Wancan suka ce girmama Ramadan, ai ya girmama Ramadan, Allah ne ba shi wannan uzurin, saboda haka ba wata fa'idar kame baki, ya ci gaba da cin sa da shansa, zai rama wannan yinin. Akan haka suka ce da za a kaddara cewa ya dawo gida yau 11, iyalinsa tana jinin al'ada, ita ma bayan fita alfijir sai jinin ya ɗauke, ita da shi duk gaba ɗaya mai azumin ba wajibi ne a kansu ba, da haka in sun biya buƙatar su ba komai, saboda ma lazimahuma al-imsak, kamewa bai lazimce su ba. Ina fata an gane, duk su biyun kamewa ta lazimce su ba ta lazimce su ba, saboda haka babu laifi a kansu in sun biya buƙata. Na'am, ya ce
وجامع فعليه كفارة.
Na mun gama nan. Wa man akhara al-qada, duk wanda ya jinkirta ramawa li udhrin, saboda wani uzuri, ya ce hatta Adraka ramadana akhar, har ya riski wani Ramadan na daban, namiji ne ko mace, zai rama, Allah bai sanya ya rama ba wani wata Ramadan din ya zo.
أدرك رمضان.
Kamar yana da cuta, cutar ulcer, cuta ce wata ake tsammanin mai warke wata, kaga ce ai chronic, in da sama da chronic ma In ta yi, in ka bi ka'idodin likita ana warkewa.
إن شاء الله. إن شاء الله.
Kawai mutane ne ba sa bin ka'ida, za a ce kakkaci maiko, kakkaci yaji, kakkaci abu mai ɗaci, kakkaci wane ne, shi kuma kai na shi yasa ake shan wahala ko?
نعم.
To wanda da azumi ta taso masa, ya kasance yana so ya rama, sai ya ɗauka sai ta taso masa ya sha ruwa, har ya kai wani azumin bai rama wancan ba, ya zai?
فليس عليه غيره.
Ya ce falaisa alaihi ghairu, shi ma dai qada zai rama zai. Yan Malikiya sun ce a saboda aladabtar da kai zaka ciyar kuma karama. An gane? Ababe guda biyu, ka ciyar kuma karama. Amma magana mafi inganci ba ciyarwa, me za ka yi? Ramawa. Ramawa ta yi, amma an gan shi da wasa, yana da wasa kawai idan an ce ramawa zai yi, shi ya sa ya jinkirta, wannan lazamta masa ya ciya ba laifi. Sai kai mu 'yan Malikiya ne, sai ka ce ka rama. Malam hadda cewa eh malam bai yawa ba, To ai dama abin da ake so ka gane ke, tunda yayi yawan gaba za ka kiyaye ko? To an wannan ne babu laifi, sai ka ce bai ai dama yayi yawa, kai ba zunubin laka yayi yawa. Allah ya baka uzuri wata 11, amma duk a wannan wata 11 ka kasa rama. Kuma Allah da ka sha azumi kamar misali guda 5 a jere, a wannan wata 11 Allah bai ce ma dole sai ka yi a jere ba. Ko a duk wata kana yin guda ɗaya, kai a duk wata ɗaya da rabi kai guda ɗaya, a wata nawa? A wata 7 da rabi ka kammala su. Kaga ba a ma kai wata 11 ba ko? To amma duk wannan sakaci sakaci ya yi yawa ai. Sai ce mana me?
وإن فرط فأطعم مع القضاء.
Ya ce wa in farrata at'ama ma alqada. Ya ce in yana yin wasa a kai, wataƙila jinkirta ce ka ɗaya biyu, sai ce me?
أطعم.
At'ama zai ciyar ma alqada, kamar yadda 'yan malikiyan suka faɗa, tare da sai ya rama ɗin. Likulli yawmin miskinan, kowane yini zai ciyar da miskini. Na'am.
وإن ترك القضاء حتى مات لعذر فلا شيء عليه، وإن كان لغير عذر أطعم عنه لكل يوم مسكين، إلا أن يكون الصوم منذورا فإنه يصام عنه، وكذلك كل نذر طاعة.
Kullu nadri da'atin.
كل نذر طاعة.
Na'am, mala ya ce wa in taraka alqada, idan ya bari ya kiramawa hatta mata, har ya mutu, ana bin sa Ramadan, lafiyar salau, ya jira wata ɗaya, biyu, uku, huɗu, garam ya tafi, suka yi hatsari ya mutu, ko irin cutar nan lokaci guda ya wuce, to ya za a yi? Ya ce falashe a alai, babu komai a kansa. Shi yasa ake so mutum ya gaggawa aiki irin waɗannan na wajibi a kanka, yi maza ka sauƙi. Ramadan na wucewa kana samun dama rama kayanka, saboda rayuwar tana hannun Allah, koyaushe kana iya tafiya. Kuma shi azumi na farilla ba a ramawa, mara lafiya a ciyar masa. Inda mara lafiya ne cikin Ramadan sai ya mutu, ciyarwa za yi. Amma matafiyi ne cikin Ramadan, Ramadan ya ƙare, yayi nan yayi nan yayi nan yayi nan, mutuwa ta zo ta wuce da shi kafin ya rama. Allah ya ji kanmu baki da ya zai ko ya za a yi masa, a nema masa gafara kawai.
نعم.
Fala shay alai, ba abin da za a yi masa. Amma wa in kana li ghairi udrin, in ya sha kuma azumi ba tare da uzuri, har kawai shi ɗan iskan gari da kawai, ko ba gari sai ga wani ɗan iska ɗan wiwi, sai gan shi kawai yana shan ƙwaya da Ramadan, ko yana allura. Wallahi biredin 500 tun safa har dare bai ci ba. Me kawai shi kawai ji shi a maye don tsabar bala'i, ba tare da uzuri ba. In ya sha menene zai?
أطعم عنه لكل يوم مسكين.
Ya ce ut'ima anhu li kulli yawmin miskina, za a ciyar masa kowanne yini miskini da in ya kasance ba uzuri. Sai wannan manufa ba wai lazimi ba ne, an yaka ne ko Allah zai duba ya gafarta masa inda ba uzuri. Amma malamai suka ce duk wanda ya sha azumin watan Ramadan da gangan, inda zai azamci ragowar watanni 11 domin ka fara wannan guda ɗaya, ya ce Allah ba zai yafe masa ba, sai dai ya kyakkyawan tuba kawai, ba ka fara kawai haka kawai da Ramadan yau kawai ba zai yi azumi ba, kawai ya ci abincinsa da baya nadama, me zai yi? Tuba kawai kyakkyawa, ya yawaita ayyuka kala-kala na lada, shine kawai abin da zai yi. Amma ba wai ya azumi 60 ko 100 ko na ko nawa yayi, Allah baya so, kuma kimarsa bai kai abin da ya sha ruwa da gangan din ba. An gane ko? Shi yasa yana da hatsari, yana da hatsari ya kawai mutum ya sha azumi, musamman irin waɗanda suke wannan gangancin Shekara da ta wuce ko shekara 2 da suka wuce da aka yi azumi 30 ko wasu ba su ba, ana 29 suka ce ai an fi shekara 30 ba a yi 30 ba, saboda haka ba za su yi ba. Kawai nan kana yawo kana ganin ana cin abinci, saboda me shi ba zai 30 ba kawai. Don me? Don ba a yi kawai, kawaya ba a yi. Sai ai a Najeriya shekara 30 ba a yi, to shi yasa shi ba zai yi ba kawai, shi ɗan Najeriya ne ba ɗan addini ba. Saboda haka wannan ijiramanci ne. In ka yaka ka yi babban zunubi, ka yi kyakkyawan tuba ga Allah, ka aikata ayyuka na ƙwarai, kai ta istighfari har mutuwarka, la'alla Allah ya gafiru lak, yau Allah ya gafarta maka. An gane? Mala ya ce illa an yakuna sawmu manzuran, sai dai in azumin ya kasance na bakance ne. In na bakance ne ana rama. Ya Allah, idan ka sanya a wannan shekarar na samu kuɗi na yi aure ko na sai mota ko na buɗe ƙaton shago a farm center ko na yi kaza, ya Allah zai azumi guda 10, sai Allah kuma ya tabbatar ma da wannan abu. Azumin nan dole sai ka yi. In ka mutu ba kai ba, ya za a mai hukuncinsa? Ya ce fa innahu yusamu anhu, ya ce za a yi masa wannan azumin, kamar da annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi fatawa akan haka. Wani mutum a wata ruwaya, wata mace ta zo wajen annabi sallallahu alaihi wasallam, sai mahaifiyata ta mutu ana binta azumi na bakance, shin na rama mata? Sai ce yanzu da ana bin mahaifiyarki kuɗi za ki biya mata? Ce eh. Ya ce ta ai wannan bashin Allah ne, ya fi cancanta a biya. Haka nan ya ce man mata wa alaihi asiyam sama anhu waliyuhu, duk wanda ya mutu ana bin sa azumi manufa na bakance, to waliyinsa shine zai azumce wannan azumin. Ba laifi, mu magada mu 10 ne, ya yi bakancen azumi 10, sai mu haɗu mai masa, ka yi masa, ya zama masa da ya ban miliyan 10 ba za ka karɓa ba ne, wallahi za ka tawo yi masa. Tunda yanzu ya bar azumi, yanzu ya shi ba sai a raba bisa adalci ko? Amma ni ka san ba da lafiya, to ni zan yi guda 2 shikenan, ba shikenan ba. Almuhim dai ai masa ne ai azumin. Wasu malaman suka ce ba iya na bakance ba, azumi in ba na farilla ba ne kamar na bakance da na kafara ana rama mutum, na farilla ne ba a rama mutum, sai dai ko a ciyar idan rashin lafiya ce ta hana, an gane, ko kuma in tafiya ya yi bai samu dama ya yi ba, kawai a nema masa gafara shi kenan. Allah ya san ba da wasa yi ba, yana da niyyar ya rama, an gane, babu laifi. Saboda an rawaito daga Aisha radiyallahu anha ta ce ana bin sa azumi na watan Ramadan, su mata Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta ce ba sa iya ramawa sai Sha'ban ya zo. Kaga babu laifi jinkirtawa da niyyar cewa za a azumta, amma yi da wuri ya fi. Saboda me? Saboda rayuwar ba ta hannunka, tana hannun Allah subhanahu wataala. Yace wa kadhalika kullu nadri da'atin, haka nan dukkan wani bakance ne wa Allah biyayya, shi ma an mutum ya mutu bai ba, waliyinsa ne zai masa, an gane. Amma fa kai ya rikito fa kawai ya ce ya Allah, in ka sa na buɗe shago a farm center a cikin wannan watan, shi saboda ya san wai abu ba zai yi wa, wai Allah ka san ba zai yi wa, shi yana ganin abu ba zai yi ba. Allah in na buɗe katon shago a farm center a wannan watan, ya ga watan tura yau 15 ya yi rabi, ya Allah sai na kai mutane 100 maka. Sai Allah kawai ya sanya ɗan ko waye ko ɗan tata ko wani kawai ya zai baka miliyan 100 ko miliyan 30, kawai ka buɗe wannan shagon sai ka dakala kuka, yanzu yaushe zan fara kaiwa? Eh, Ba kwanaki ana babu labari wani ya ce ya yi mai ya yi wani bakance, Allah ya ba shi kuɗi nawa ne zai mai zai azumi 1000 ko wani ya samu labari ya yi mai buguta ya zo ya ba shi kuɗin gaba ɗaya. Shi ne wai ya zo yana fatawa, yana neman fatawa malamai, wai ya malam zai yi, ya za ka yi sai ka yi, wace kai bakanta ba ai wanda duk kaga ya ga yana ganin Allah ba zai iya ba ne kawai. Da akwai irin su kawai su kawai ya ga ba zai bayan da za a yi ya aure 'yan gidan wane, ya ce ya Allah in dai na aure ta duk sati sai na je Saudiya, ko shi ba ka ce sai Allah ya baka ita a gaya za a kai, in dai ba can za a koma baya za ka yi. Wannan duk ya dace in za ka yi bakance ka san me za ka daga faɗa, ko da na ɗa'a ne, ai wannan za ka je Saudiya ai na ɗa'a ne, amma ko na ɗa'a ne ka faɗi daidai gwargwado iya abin da zai yiwu, iya abin da ka san za ka iya yi shi. An gane? Allah misali, ya Allah in dai ka bani kaza, ya Allah iya rayuwata zai ƙoƙari na kiyaye sallar wutiri, za ka iya. Ko baka da lafiya kai a kwance, in dai kana gane wannan da wahala ce, ko ya sake koya ma ibada. Ya Allah na ma alƙawari in dai na samu kaza, ya Allah zan yi ƙoƙari iyayina na kiyaye salloli a cikin jama'a. Abu ne mai kyau a waƙa dinga ɗebo abubuwa manya-manya, sai Allah ya baka wallan abu, kai kana ganin kawai kamar kana ganin ai Allah ba bai isa ba ne ya baka wallan abu, saboda kana ganin lokacin yayi kunci. Nan da shekara 10 Allah in na kai kuɗin Dangote, ya Allah zai yi kaza, sai Allah ya baka sama da Dangote. Abu mai sauƙi ne wajen Allah, ba wani abu da ya fi Allah, ya fi ƙarfin Allah. Yanzu hanyoyi sai su zo ma na neman arziki, kamar yadda na karanta kisar wani wanda yake alfahari cikin abokanansa, ya ce bai taɓa kasuwanci ya yi asara ba. Duk kasuwanci ana zuwa sai a ce yi kaza, sai a ga ya ci riba, sai wani Haruna ya saro kaya faɗi, sai a ce sai saro, sai saro, sai ci riba. A'a, to lokacin a wancan lokacin wani khalifa ne yana Baghdad, sai aka ce to yana Sham shi kuma aka ce ai bai isa ya sai dabino daga nan Sham ba, ya ce daga can fa ake masu yawa ana rabawa Baghdad din, ya kai Baghdad zai ci riba, ya ce wallahi sai yayi, kuma in Allah da sai ya ci riba. Aka zo ya hada jakunansa aka ciccika dabinan na can kuma da made in China kuma za a mai da China. Ya wuce yana zuwa ya kusa shiga cikin Bagadaza, sai tarar da mutane a daji kawai kamar mahaukata. Ya ce menene? Suka ce wallahi sarƙa ɗan gidan sarki ce ta faɗi. Ta ce kuma a sarkin ya ce duk wanda ya samu wannan sarƙa zai aura masa yasa, saboda yadda hankalinta ya tashi. To shi ne mutane suka haukace, za a bayi kuɗi kaza, za a yi waye. Da suka sai suka fito kawai nema sun manta da abinci. Shi kuma ana zuwa sai ta yana da dabino. Shi ke na kawai wala ba na 1000 ba na nan da dabino ya ƙare ya ci riba. Yana tattara buhunansa da zakunansa zai tafi, kawai sai ga sarƙa kuma. Sai ya ga sarƙa ya tafi. Sarkin ya ce wai kai mai labarin kai ba shi labarin, ce baka taɓa asara ba? Ce eh. Ya ce kuma dama mahaifiyata ta ce in Allah da sai ka aure a gidan babba. Ya ce to me yake saka? Ya ce babana ya mutu tun ban fi shekara 4 ba. Ya ce ba mu da wani gata, ba wani mai tallafa mana. Ya ce tun wannan lokacin nake hidima da mahaifiyata, ta har tabar duniya, tun ina wannan shekaran har wajen shekara 20 tabar duniya. Da za ta bar duniya shine ta ce duk abin da za ka sayar Allah da ba za ka taɓa asara ba. Ce kuma in Allah da sai ka aure a gidan babba. Sai ce to Allah ya amsa addu'a. To kaga wannan gwanda ka dinga abubuwan da zai yanzu wannan Da ba mamaki yayi wani bakancen ƙato, ya zo kuma wata cika ce, ai za da wahala ko? Sai sa ba abin da ya fi ƙarfin Allah bawan Allah. Duk talaucin ka san da akwai mafita. Duk kuma yanayin da ka shiga, Allah mai sauƙi ne canza cikin 'yan sakanni kaɗan. Allah subhanahu wataala ya dawo da raye matacce, matacce raye, talaka mai kuɗi, mai kuɗi talaka. Duk wannan mai sauƙi ne a wajen Allah subhanahu wataala. Mu dakata a nan. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima katira. Wallahu a'lam. Assalamu.